Mu don ka wahal da mu. Ka taɓa ganin ɗan ɗariƙa ba musulmi ba? Wallahi babu shi. Duk inda ɗan ɗariƙa yake musulmi ne. Saboda haka mun dai tara ku ne don a gaya muku an tsare ku ne saboda kariyar lafiya. Kuma muka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil tana nan. Mu ba mai iya kare mu lafiyar mu. Saboda haka ku an tsare ku ne don kaza kaza. Da ɗaya dinga magana. Na ce haba, ina son in ja hankalinka, kakka ƙara yin wannan. In an sa ka ne ka yi, to ka bari. Wa ya sa ni? Na ce na rantse da Allah wannan ba bakinka ba ne kai kaɗai, sa ka aka yi. Lokacin da ku shi ma ya mutu, yana cikin masu goyon bayan su, shi yasa aka yi muna wulakanci, muka yi wata 8 ko 9 tsare haka kuro a masallacin Juma'a ga azumi. Suka shigo suka yi mana abin da suka yi mana, wanda mun ɗaukaka hannu mun mai da abin ga Allah, mun basu da Allah. Kuma na rantse da Allah babu abin da Allah bai muna na ramuwa gare su ba. Amma abin da yake kansu yanzu za su je su gani gaban Ubangiji. Akwai wani yaro da ya ɗaga sanda da takobi ya sari Malam Umaru Basullube, ya haukace, wallahi ya haukace. Akwai wani da ya shiga nan zauren su Malam Shehu da mashi ya dinga coccokewa, makarantar 'yan ɗariƙa ne. Na rantse da Allah shekara Allah bai bashi ba. Ya shiga mota, motar da ya shiga tare da marigayi ɗan kosa, suna tahiya hanyar Makwa cikin duhu-duhu, suna gaban mota sai suka cimma mota mai rodi tana tsaye, sun koro ta ko sama da 100. Ai billahi suka shige ta yi ma kowa tsinki tsire. Suka ce to ya huda masallaci makaranta, saboda haka ya gamu da tsire. Na rantse da Allah, kwattaba Allah sai Allah ya taba shi, kwattaba na Allah sai Allah ya taba shi. Ka'ida ne na Ubangiji. Ba sharrin da ba a yi muna nan garin ba. Shi yasa ayin naga mutum wai ya zo yanzu yana wa'azi Jawahirul Ma'ani, ya ce nace zuru ai ga bari, tun da dai har yanzu muna da'ira mu karanta wazifa mu yi zikiri, sai dai yadda Allah ya yi a haƙura ɗai. Yadda muke haƙuri da ku, ba mu son ku don ba ku son Annabi, ba ku son waliyai, kuma ba ku son mu don muna son Annabi, muna son waliyai. A haƙura kawai. Don wa'yansu ba su san ina waga magana na yi ni ɗin ne. In akwai mai wata magana ya yi, in ba mu koma ga Allah ba, ba yadda za a yi mu zama yadda muka zama yanzu. Na rantse da Allah, kuma duk sharrin da aka yi muna to bai hana mu mu yi mutum adalci ban ya zo wurin mu, kowane ne shi. Annabi Muhammadu ba sharrin da ba a yi mishi Makka ba, amma da aka dawo ya tsatsaure duk masu sharrin, ya ce me kuke zaton zan yi da ku? Suka ce abinda duk kai ya dace da yadda kai. Sai Abbas aminsa ya ce ku ce masa zumunta. Suna gaya masa zumunta, sai ya ce na tuna da ɗan uwana Annabi Yusuf, ya yafe ma ‘'yan uwansa bayan sharrin da suka yi masa iri-iri. Ya ce kuma duk ku tafi, na yafe mu. To haka muke da wayannan ‘'yan iska. Wallahi ba abin da ya haɗa mu da su, ba su iya hana mu ga abin da muke. Saboda haka za a mutu, za su je su ga gaskiya. Shehu Tijjani na Allah ne, waliyi ne ko ba na Allah ba ne? Na rantse da Allah wa'yansu duk sun gani yanzu. Don an zo mutuwa ana gani. In an gani sai mutum ya nemi yana so ya dawo ya gyara. Ina ba maganar dawowa. Mu dai kowa ba mu zagi, amma kwan zage mu muna ramawa daidai yadda ya zage mu. Ba mu da haƙƙin kowa wallahi. Ɗariƙa gadon muna yin ta muke zikiri, kuka ƙi. Mu muka santa, ku kuma ku santa, kin da kuka yi shi ya sa ku. Saboda haka ya mu ba mu ce muna da abin da ya fi Ƙur'ani ba, amma kuma in karatu za a yi, ko daga ina aka zo da mutum muna nan. Muna aka iske mu, ba transfer za a yi a kawo mu ba. Duk ɗan nan garin wallahi bai isa ya zagi 'yan ɗariƙa ba nan gari. Sai dai to ai bai isa ma ya yi fita wani wuri ya yi wani abu ba. Mu ko international ne mu. Na rantse da Allah ba don mu bane Zuru bata ko jiha bata isa Abuja zan dinga wa'azi. To amma mu ba irin wannan bane. Ko ina ai ana cewa bokan gije baya ci ko? Mu namu yana ci. Eh.
Ba ɗan garin Zuru wanda nan aka haife shi zai yi wa'azi ya tara mutane yadda muka tara kuma cikin gidaje. Shukuran li ni'amillah, ba gwaninta ba ne, Allah ne ya haka. Allah ya kalli zuciyarmu, tsakaninmu da kowa lafiya lau. Kuma kwai muna sharri mun bashi da Allah, kuma mun san Allah zai maganin shi wallahi. Balle kai ma malamanmu. Wani ce izu, na ce na'am. Wallahi tallahi, wallahi sai ƴan uwan suka ce masa habawa ne. Ya ce na ce, suka ce za ka lalace. Dai na basu da shi. Ni bai san ma ya tuna min da ba ne. Eh, yanzu na ce na'am. Shi ga dolo haka, wai sun an ce musu wai ni ba na kirki ba ne, ni ɗan ɗariƙa ne. Haka kuro wani ma ɗauka yake wai muna da wani Allah ba Allah ba. Wallahi haka ake nuna musu. To Allah ya isa wallahi malam. Na'am. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa rabbuka fakabbir, Ubangiji ka girmama shi, azim an ishrakil mushrikin. Wasu ya baka suturar kafa dahir, ka tsarkake ta anin najasati, ga najasa, au qasirha, koko ka takaita ta, ma'ana ka dan jata. Ila fajarril arabi siyabahum huyala, sabanin yadda Laraba suke jan suturar su ƙasa saboda kuri. Farabbuha, wato farubbama asabata najasatun, da yawa in ana jan riga ƙasa najasa za ta same ta, in an zo sallah kaga sai a samu matsala. Wa rujuza, kaga manyan manyan gumaka, ai fassarahu sallallahu alaihi wasallam bil awsan, manzo Allah ya fassara rujuza ɗin nan ya ce gumaka su ne rujuza din. Fahajur, kaurace musu, dum ala hajariha, dawwama akan kaurace ma duk abin da addagutu wanda za a ce shi ake bi ba Allah ba, kai fita maganarsa. Wala tamnun tastaksir, kada ka yadda ka yi mannu, ma'ana ka ba da kyauta kuma don a baka da yawa. Bin rabi halun, ai la tu'di shay'an, kar ka ba da wani abu li tadluba aksara minhu, don ka nemi abin da ya fi shi yawa. Wa hadha hasun bihi sallallahu alaihi wasallam, wannan manzo Allah yake banta da shi, li'annahu mamurun bi ajmalil ahlaqi, an umurce shi da ɗabi'u masu kyau, wa ashrafil adabi, da mafi ɗaukakan ladabi, shine wala tamnun tastakasiru. Irin yadda a ya halatta a musulunci, shi annabi bai halatta gare shi ba a yadda ya ba da kaɗan ya jira mai yawa ba. Kamar ba kawai yanzu ya zo ya iske ka, sai ya zo da ‘yar kaza sai ya baka, irin wanga lokaci mai zafi, ko ya ɗauko kwano 2 ko kwano 3 na dawa ko kwano 5 sai ya kawo ma. In ya kawo ma ‘yar kaza haka tana naira 3,000 ko 4,000, to yana so ne ka bashi 5,000 ko 10,000. In ya kawo ma ‘yar dawan nan yana so ka bashi ko 5,000 ko 10,000 shi ma. To sai ya kawo ma dawa sai ka bashi 500, ko ya kawo ma kaza sai ka bashi 500. Ya ce na mina a je na baka, kai kuma an sa kaza cikin gida. To ya halatta gare ka a shari'a ka ce gaskiya Alhaji a ɗauko min kazan nan. A mana ya halatta sai a ɗauko ma. To shine ka bayar tastaksiru, kana son yawa. To shi annabi haramun ne yayi haka, amma al'ummar annabi an yarda mu yi haka. In ba kawai ya zo, ya kamata ka ɗan ninka abin da ya baka ka bashi, ya kawo ne don haka kai ma ka sani. Kamar mai tallar turmi ne ya iske ka da wata jib babba, ana sai da turmin nan 4,000 ko 5,000, kana magana sai ya ce ma 15,000. To in kana da ilimi na addinin musulunci, ƙirgo 20,000 ka bashi, ka ce 15,000 na turmi, 5,000 na baka, ka je ka ƙara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dubu nawa yake turmi? Aka ce 5,000 yake. Allah zai rubuta maka kayi sadaka da 15,000, ladan da za a rubuta ma kenan. Amma da ya zo maka 10,000, Alhaji kai na watan bai kuɗi an bana 4,000 in ka bari, kaga ka zama dolo irin shi. Ina fatar a fahimta, ƙa'ida ce in aka bayar a ɗan ƙara. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam shi kan a hana mishi haka, amma mu al'ummar sa an yarje muna in muka ga an ɗan bamu abu ɗan kaɗan, to mu ce a kawo muna 'yan kayan mu, sai mu je da su kasuwa mu sayar mu koma. Eh mana, wannan ba laifi ba ne. Sai ka ji faɗa, juwa ya bani to tai da kaya, tai da ciyarka, ai kai ciyarka naira 500 da ka bani ita ce ciyarka. Ni kan kwano 5 da na kawo na dawa ko zakara na, in na je aka bani 3,000 ko 4,000, na tai da kamar 500, ai bai yi ba. Saboda haka ina kira ga jama'a, in ba ƙauye ɗan kawo wani abu, a tambayi kuɗin abin, a ninka masa kuɗin a bashi, zai yi murna, kuma na saman sadaka ne. An fahimta da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba a yarda ya haka ba, ya bayar kaɗan yana son a ɗan ƙara mishi, shi haramun ne gare shi, keɓantacce ne gare shi a haka. Wani rabbika fasbir, Kai haƙuri da Ubangijinka alal awamiri, bisa ga abin da kake umarni cewa a yi, ka dage, ko an ƙi ka ce sai an yi. Wannan wahi, abin da ka hana ka ce a bari, shi ma ka yi haƙuri akan haka. Wai za nu kira fin naqur.
فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير.
Fa idza nuqira fin naqur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, rufi a fi suwari, aka yi busa a cikin ƙaho, huwal qarnu, shine ƙaho, annafatu saniyatu, busa ta biyu. Fazalika ay waqatun naqari, wannan wakati na busa din, yawma izin, wannan wuni, badalun mimma qablahu an mubtada kenan, wa buniya lil idafati ila ghairi mutamakkin wa habarul mubtada, shine yawma izin, wannan rana. Allah ta'ala ya ce yawmun asirun, rana ce mai wuya, mawuyaciya. Wal amilu fi iza ɗin nan ma dallat alaihi jumlat ishtaddal amru, rana ce wadda al'amari ya tsananta, amma alal kafiri ga kafirai, gairu yasirin, ba rana ce mai sauƙi ba. Fihi dalatun, ta shirya ne ala annahu yasirun alal mu'minina, ashe mai wuya ce ga kafirai, eh, to mai sauƙi ne ga muminai. Ai fi usrihi, a cikin tsananinsa, lokacin wunin yadda zai zama kamar shekara 50,000 irin na duniya, to wurin mumini kamar a tada iqama ayi sallah azhar a sallah ne, shine dadewar wurin mumini. Kamar siradi, mumini zai gan shi kamar titin nan ya ta tafiya, shi ko fajiri zai gan shi kamar kaifin reza, ba kaurinta ba, ba faɗin reza ba, kaifinta zai gani. Wani kuma kaɗan daidai imani, wani kamar irin hanyar ƙauye nan da mashin ke bi ta ƙafa, mota ba ta bi, haka zai ga kan siraɗin. Kowa gwargwadon imaninsa da tsoron Allah, haka zai ga siraɗin. Wani ma ba ƙasa zai wuce ba, ta sama zai hau jirginsa. La ilaha illallah kenan, Muhammadun Rasulullahi. Kaga motsin wuta cikin siraɗi take. Saboda haka zance na Allah wanda zaka kira zance na ihsani na la ilaha illallah shine yake faɗa can cikin suratul shu'ara, la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtaha, cikin suratul anbiya, la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhumul faz'ul akbar wa tatalaqahumul malaika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun yawma nadwi as-samaa kadai sijila lil kitab kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina, in ji Allah. Alƙawari ne mu muka dora mu kanmu za mu yi. Duk wanda ya dage da ambaton mu saboda mu dan Allah, ba dan riya ba, ba don duniya ba, mu ko sai mun share masa hawaye ranar tashin kiyama. Haka Allah ya ce annabi ka faɗa ma kowa, kuma ya faɗa. Shehu Tijjani ya faɗi wannan, malaminmu ne wanda yana ganin Annabi Muhammadu koyaushe ga dama. In ka yadda oho, in ma baka yadda ba oho, jikan annabin ne. Wallahi tallahi haka abin yake, ba ma rawar kafa, ba ma musun wannan. Allah ya ƙara yarda gare shi da kakarsa na Fadimatu Zahara alaiha salatu wassalam. Na'am.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Allah ta'ala ya ce zarni uturkni, ka banni, wa ma halaktu, tare da wanda na halitta, adafun alal maf'ul aw maf'ulun ma'ahu kenan, wahidan, ka banni ni da shi shi kadai, halun mimman kenan, aw min lamiril mazu fi, wato fi halaktu, na halicce shi shi kadai, mun faradan bila ahalin, bai da iyali, wala malin, bai da dukiya. Huwa Walidu ibn Mughira, shine Walidu dan Mugira, al-Mahzumi, shine Mahzumi. Walidu dan Mugira shine Allah ya ce zarni wa ma halaktu wahida, banni da shi. Ya Rasulullah, yana maka izgili da rashin mutunci, to banni da shi. Allah ya ce a bakka da shi, ina zaka? Haba mala, ai wata ta yi yawa, surkududu ne kawai. Ha, wato Walidu ibn Mugira. Na'am.
وجعلت له مالا ممدودا.
Wannan da nace a banni da shi, waje altu lahu malan, na sanya masa dukiya, ma'ana na bashi dukiya, mamdudan, mai yalwa, wasi'an, mai yalwa, mai miƙewa, muttasilan, wadda ta sadu mina zuru'i, kaman abinci ne, wa zuru'i, da dabbobi ne, wa tijarati, da kayan fatauci, dun na ba Walidu dan Mugira, babu abun da baya da na dukiya. Na'am.
وبنين شهودا.
Wa banina, ga 'ya'ya nan asharatan, guda 10, au akasara, ko wanda suka fi 10 maza, shuhudan, kowane irin su cikin su yana iya halartar yaƙi. An gane kawai shirunal mahafila, suna halartar kowane wurin taro. Wata zuma a shahadatuhum, ana sauraren shaidar su, in an gansu an san manyan mutane ne kuma ɗiyan masu abin hannu.
ومهدت له تمهيدا.
Allah ya ce kuma na shimfiɗa lahu gare shi bil aishi, a rayuwa, wal umri, da rai, wal waladi, da ƴaƴaye, tamhiya masa.
كلا.
Ina.
إنه.
كان لآياتنا عنيدا.
Kalla la aziduhu, ba zan ƙara mishi ba, ala zalika, akan wannan. Innahu, san dai cewa shi, kana li ayatina anidan, ya zan mai tashin hanci ga ayoyinmu, mu'anidan, mai fita daga cikin da'a ga ayoyin Alqur'ani. Sa'urhiquhu.
سأرهقه صعودا.
Allah ya ce ku ƙyale ya Rasulullahi, sa'urhiquhu, da sannu ukallifuhu, ina kallafa masa, su'udan, hawan dutse, hawa mai wahala, mushaqqatan, hawa mai wahala, min al'azabi, na azaba, ai jabalan, dutse ne, min narin, daga wuta, yas'adu fihi, zai hau a ciki, summa ya hawi, sannan ya sake surmoyowa, yana faɗowa cikin wuta kamar sama da dutsen kwatarkwashi, sai ya hau ya kai ƙarshe, kamar ya haye, sai ya kucce ya faɗo rakeb. Ba a mutuwa ko balle a huta. Sai sun ce Allah ka kashe mu mu huta, ina, la ya mutu fiha wa la ya haya. Allah ya kiyaye mu. Don haka innahu fakkara.
إنه فكر وقدر.
Innahu, sanda cewa Walid, fakara, yayi tunani, fi ma yaqulu fil Qur'an, a cikin abin da ake faɗa cikin Alqur'ani, alladhi sami'ahu minan nabiy sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saurare shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qaddara fi nafsihi zalika, ya kaddaro a cikin ransa cikin wannan, cikin rayuwarsa. Innahu fakkara ɗin nan an raddada fikiruhu, yayi yawo da tunaninsa, fi ma yud'anu bihi fil Qur'an, a cikin abin da yake suka Alqur'ani da shi. Wa zalika annahu sallallahu alaihi wasallam, ya zamo Annabi sallallahu alaihi wasallam, lamma nazala alaihi, yayin da aka saukan masa hemin tanzilul kitabi min Allahil aziz alim ila qawlihi ilayhi al-masir, qama fil masjidi, ya miƙe cikin masallaci. Wal Walid ibn Mughira, Walid dan Mugira, qaribun, yana kusa, minhu, gare shi, yazmau qira'atahu, yana sauraron karatunsa. Walamma faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Annabi ya gano listima'ihi li qira'atihi, cewa Walidu na sauraren karatunsa, a ada qira'atul ayati, ya maimaita karatun aya. Fan dalaqal Walidu, Walidu ya fita, Ibnu Mugira dan Mugira ya fita, hatta ata majlis qaumi, sai da ya je inda jama'a shi suke zama, min Bani Mahzum, cikin Banu Mahzum. Wa qala, sai ya ce wallahi, na rantse da Allah, da kar sami'tu min Muhammadan anifan kalaman, na ji ga Annabi Muhammadu dazu wani magana, ma huwa min kalamil bashari, na rantse da Allah ba maganan mutum ba ne, wala min kalamil jinni, kuma ba magana aljanu ba ne. Innahu lahu halawatun, maganan na akwai daɗi, wa inna alaihi dalawatun, akwai daɗin dandano, wa inna a'lahu musmiratun, saman wannan icce na karatunsa akwai 'ya'yan itace masu daɗi, wa inna asfalahum lamu wato mugudiqun, ƙarƙashinsa kuma akwai ruwa masu daɗi, wa innahu ya'alu wa la yu'la alaihi, wannan karatu da yake yi shi ke ɗaukaka, babu abin da zai ɗaukaka a kansa. Walidu da wato Halib, wato Walidu dan Mugira shi ke faɗin haka. Sun man sarrafa, ya juya, ila manzilihi, zuwa gidansa. Faqalat Quraish, sai Quraisha suka ce saba'a wallahi Walid, Walidu ya karkace wallahi, wato la tasba anna Quraishun kulluhum, tunda Walidu ya karkata, to Quraishawa gaba.